Fa haɗaka da 'yan jari hujja domin kawai muna ƙin wani ɗan jari hujja mu ɗauko wani wanda ya fi shi muni mu ɗora a kai, wannan ba ma yi. Kowa ya sani da ni da Kwankwason da ake magana duka, ai dai akan mu kake magana ko? Kowa ya san abin da muka yi a baya. Harka ce muke ta ra'ayi, harka ce muke ta aƙida, kuma talaka shine yake kan gabanmu. Idan Allah ya ba mu dama, talaka zai san lalle lalle akwai gwamnati a ƙasa.
Kwankwasiya, kuna ganin misali ko da kun cancanta, kuna ganin aka tafi zaɓen nan na 2027 a haka ku za ku iya lashe zaɓen nan, ko kasancewar Najeriya ba arewa wace ba, ba Kano ba misali?
Akwai abin da Allah ba zai iya yi ba. Allah bai isa ya mai da ɗan talaka ya zama sarki ba.
To amma ana kallon ne misali kamar in aka dubi yadda
Kallon me? Yo wani kallo, kallon banza? Dan kawai mu ɗauki wani azzalumi mu sake ɗora al'umma, mu mu sa hannu a tambaye mu in mun tafi lahira.
Jam'iyyu daban-daban ana jin suna batun haɗaka, ku kuma NNPP an ji kun yi shiru, me ke faruwa?
Eh, saboda ra'ayinmu da nasu ya zo daban daban. Za mu iya haɗaka da mutanen da suke da ra'ayi irin namu, mutanen da suke da aƙida irin tamu, mutane masu tausayin talakawa, mutane da ba su yadda aiwa wura a cuci a zalunci talaka a taushe shi ba. In mun samu irin waɗannan mutane, za mu yi haɗaka da su, amma ba za mu yi fa haɗaka da 'yan jari hujja domin kawai muna ƙin wani ɗan jari hujja mu ɗauko wani wanda ya fi shi muni mu ɗora a kai, wannan ba ma yi. Kowa ya sani da ni da Kwankwason da ake magana duka, ai dai akan mu kake magana ko? Kowa ya san abin da muka yi a baya. Harka ce muke ta ra'ayi, harka ce muke ta aƙida, kuma talaka shine yake kan gabanmu. Idan Allah ya ba mu dama, talaka zai san lalle lalle akwai gwamnati a ƙasa. Akwai bambanci da irin mulkin 'yan jari hujja da ake ta yi a ƙasar nan.
Amma injiniya, zaɓen 2023 an zargi da kai da Kwankwaso kun ka cancana ƙuri'u a wato takarar da shi jagoran Kwankwasiya a NNPP har shugaba Tinubu ya samu ya lashe zaɓe. Anya bai kamata a ɗauki darasi ba misali daga abin da ya faru bisa wannan zarge-zargen?
Ai abin da ya kamata, Zaharaddin, a yi magana a kai shine a tabbatar dukkan ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ya tashi tsaye cewa a yi zaɓe na gaskiya, duk wanda aka zaɓa ko ma waye ne, tunda tsarin kundin mulkin ƙasar Najeriya ya ba da damar kowa ya nemi shugabanci kuma ya yi, kowaye ya ci gwamnati fi sabilillahi a bashi. Wannan shine adalci, ba san rai ba. Buhari ya zo ya shekara 8, me yi wa arewan? A cikin ma abin da ya yi, akwai abin da ake kira irin waiver. Ya ba da waiver triliyan 6.9 wa mutane kawai, mutane 'yan kasuwa na kusa da mutanensa suka ɗebi kuɗin jama'a suka wawura suka yi tafiyansu. Triliyan 6 ya fi a biya albashin 'yan abin ma'aikatan gwamnatin tarayya na shekara guda. Don bai san abin da yake yi ba. To me amfanin mulkinsa?
To idan muka aje shi wannan zargin a gefe guda, injiniya, muka kalli batun haɗaka ɗin nan, kamar ku a jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya, kuna ganin misali ko da kun cancanta, kuna ganin aka tafi zaɓen nan na 2027 a haka ku za ku iya lashe zaɓen nan, ko kasancewar Najeriya ba arewa wace ba, ba Kano ba misali?
Gare mu. Akwai abin da Allah ba zai iya yi ba. Allah bai isa ya mai da ɗan talaka ya zama sarki ba.
To amma ana kallon ne misali kamar in aka dubi yadda ake
Kallon me? Yo wani kallo, kallon banza? Dan kawai mu ɗauki wani azzalumi mu sake ɗora al'umma, mu mu sa hannu a tambaye mu in mun tafi lahira. Dan kawai mu ɗauki wani azzalumi mu sake ɗora al'umma, mu mu sa hannu a tambaye mu in mun tafi lahira.
To amma injiniya, yanzu misali ku a ƙashin kanku kuna da kyakkyawan fata na cewa yadda Najeriya take da dokokin zaɓe cewa sai ka iya cin jihohi 25 da kaso kaza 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 ɗin nan, ku a Kwankwasiya za ku iya samun wannan a duka jihohin nan idan ba ku haɗa kai da wani ba, duk da cewa kuna da ƙwarewa ɗin nan misali kuke cewa kuna da ita?
To me zai hana Zaharaddin, rashin sanin siyasan ne yasa kake wannan magana. Jihohi guda biyar kacal a Najeriya suna iya kafa shugaban Najeriya. Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna da Bauchi, in sun haɗa kai su jihohi biyar ɗin nan aka yi zaɓe, wanda suka sa a gaba zai iya samun ƙuri'u mafi rinjaye. Kaga ya hana wani mai spread wanda duka ya samo ƙuri'a daga dukkan Najeriya, ya hana shi zama shugaban ƙasa a karo na farko. Idan aka koma na biyu, Ba a neman spread, mai yawan ƙuri'a shine shugaban Najeriya. To me zai hana?
Akwai zarge-zarge da ake sosai cewa idan kuka ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP ko a gefe a wata jam'iyya, ba ku haɗe da wata jam'iyya ba, kamar kun ƙara baiwa APC dama ne ta sake mulkin Najeriya a 2027. Me za ku ce kan wannan zargi?
APC jam'iyya ce a Najeriya ko kuma ba jam'iyya ba ce?
Jam'iyya ce.
Mu ba jam'iyya ba ne?
Eh to, amma ana ganin kamar a 2023 sauran jam'iyyu sun je kotu, ku kuma NNPP ba ku je kotu ba, kun kai ƙara kan yadda aka zaɓen nan.
Da Allah Zaharaddin, saurare ni, ka saurare ni, ka saurare ni da kyau, kuma ina son mutane su saurare ni da idan basira da kunnen basira. Shin mutane da yawa in sun yi magana sai su ce Kwankwaso mutumin kirki ne, Kwankwaso yana da kishin arewa, Kwankwaso yana da kishin Najeriya, Kwankwaso yana da kishin talaka. Wannan duk maƙiyinsa ma ya yarda da wannan. Amma sai su ce ai jam'iyyarsa karama ce. Me ya mai da jam'iyyarsa karama in haka ne ma babu manya-manyan mutane a ciki? To su manya-manyan mutane su shigo mana su taimaka masa tunda yana da kirki, tunda yana da kishin talaka, yayi an gani ya zama. In an yi magana sai a ce ai Kwankwaso ba shi da kuɗi, Kwankwaso ba shi da kuɗi. Shin yanzu waɗanda suka baku naira 200 biyu da taliya ba kun zaɓe su ba? Me kuke gani, me kuke ji a jikinku? Tunda yanzu an gwada masu bada kuɗin, an ci kuɗin a rana guda, gashi shekara 4 ana wahala. A zaɓi wanda bai bada kuɗin mana, wanda bai da kuɗin da zai bayar mana, in ya so ya mana abin da muke daidai na shekara 4.
To amma abin da wasu za su ce, Injiniya Buba Galadima, a ƙasashe, wasu ƙasashe na duniya za ka iske yadda ake demokradiyyar nan ana gwamnatin haɗaka. Me zai hana ku a Najeriya ɗin, tunda Najeriya tana da girma sosai, ku amince da haɗakan nan kamar yadda ake a wasu ƙasashe don kafa, wato domin ku cimma abin da kuke so, ku yi wa talakawa abin da ku kuke so ɗin, maimakon ku ware gefe guda ku ce ku kaɗai za ku iya?
Zaharaddin, mu muna da ƙarfin gwiwa yanzu. Malami ne ya shugaban Najeriya ne?
Malam Aminu Kano?
Eh.
A bai kai gayi ba.
An manta da shi yanzu?
To me kuke son ku cimma kenan?
Tsaya mana, an manta da shi? Awolowo ya yi shugaban Najeriya? Abinda Malam Aminu Kano ya yi na hana zalunci, na abinda 'yan doka suke yi, wanda alkalai suke yi, wanda hukumomin gidan yari suke yi, bai fi wani wanda ya kafa gwamnatin bai shekara 8 ko 10 yana yi.
Amma kamar ko yanzu misali da kuka tsaya a jam'iyyar ku.
Bayarwa jimana saya dai, ko Awolowo ilimin da ya bayar a nahiyar Najeriya ta yamma har yanzu ba a cin gajiya. Kana an gaya maka cewa sai mutumin da ya shugaban ƙasa ne zai taimaka wa al'umma. Wannan adawar da muke yi da kake ganinta ba taimakon al'umma ba ce?
Ba lashe zaɓen shugaban ƙasa bane ba a gaban ku kenan misali kenan koko da me?
A gaban mu mana, a gaba in Allah ya bamu shi muke nema.
To amma yanzu da kuka tsaya a gefe guda, kuka tsaya ko a ƙashin kanku da kafa ku haka, kamar wani irin ci gaba talaka ya samu?
To wani ci gaba talaka ya samu? Yanzu ba kana yi min tambayoyi ba? Ina gaya maka abu illar da gwamnati take yi. Talaka bai karu ba, bai ma sani ba. Shi yanzu talaka ai yana murna ne kayan abinci ya sauka, bai san illar da zai biyo baya ba a gaba. In aka kashe noma, aka kashe wayannan ma'aikatu na sarrafa shinkafa da aka yi a ƙasar, ka san illar da zai biyo baya?
Kamar me zaka ce ga waɗanda suke cewa NNPP a Kwankwasiya a 2023 kun kasa haɗaka, ba ku kai labari ba, yanzu gashi ma kun ɗauko hanyar ƙin yin haɗakan nan a 2027, kamar menene saƙonka gare su misali?
Kai ba a Germany kake ba? Ana akwai abin da Turawa suke faɗa cewa "Was Rome built in a day?" Kawai daga shigan mu siyasa mun tsaya shugaban ƙasa sai mu ci. Buhari shekaransa nawa yake nema? Allah ya bashi.
To ku zuwa yaushe kuke sa ran za ku Kwankwaso zai iya zama shugaban ƙasa misali idan kuka bi wannan tsarin na Buhari?
Ka san dai mu ba mahasumai bane kuma ba ma duba. Mun bar wa Allah sani wannan.
Injiniya Buba Galadima, fitaccen ɗan siyasa a Najeriya, muna godiya sosai.
Na gode, Man Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.